ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, mun shiga daren Asabar, daren 17 ga watan Jimadal Akhir, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamba shekara ta 2023. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya haɗa mu a wannan katafaren masallaci mai suna masallacin Harakatu Falahil Islam da ke nan Barnawa a birnin Kaduna, tarayyar Najeriya. Haɗuwar mu a nan tana da munasaba da babban wa'azi wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna za ta gabatar a Zaria, wanda ta fito da sabon tsari. Duk jihar da za a yi wa'azin ƙasa, to za a kewaye jihar gabaki ɗaya a gabatar da lakcoci da khutubobin juma'a da firi khutuba da kuma lakcen maza bayan magriba da lakcen mata da safe ranar Asabar. Allah madaukin sarki ya kaddara zan haɗu da waɗannan fuskoki masu alkhairi da albarka a wannan masallaci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace a duniya, ya sa mu dace a lahira. Mawdu'in da za mu tattauna da ku shine samaratu taqwa fi dunya wal akhirah, wato ɗanɗano da 'ya'yan itatuwa da morewa da bawa zai samu a lokacin da ya zama mai tsoron Allah. Limamanmu na Juma'a da malamanmu da shugabanninmu da dattawanmu suna umartarmu da jin tsoron Allah. To wani yana ganin jin tsoron Allah kamar aikin banza ne. In dukiya ta samu aka ce ka ji tsoron Allah karkaci, sai wani ya ɗauka an rena mushi wayo ne. Idan wata dama ta shaye-shaye ko zinace-zinace ko na wata ɓarna ta samu, idan aka ce ka ji tsoron Allah ka bari, sai ka ɗauka kamar an mai da kai mara wayo. A'a, shi mai jin tsoron Allah yana da samarat, kamar ka ce 'ya'yan itatuwa. Idan ka dasa bishiyar mangwaro, to bayan inuwa akwai 'ya'yan itatuwa da za ka ci, kuma wani ya ci, kuma a mora. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin bayin shi masu tsoron Allah a dare da rana. ‘Yan uwa musulmi, shi jin tsoron Allah shine unwani na sa'ada, adireshi na jin daɗin rayuwar duniya, to shine ka ji tsoron Allah. Kuma alama ne babba na rabauta a lahira. Allah maɗaukin sarki ya rattaba waɗansu alkhairai na duniya da lahira wanda mutum zai samu a lokacin da ya zama mai jin tsoron Allah kuma ya lizimci neman yardar Allah. Allah maɗaukin sarki zai girmama mai jin tsoron shi a nan duniya, kuma zai girmama shi a lahira. Cikin asamarat, ɗanɗano, ‘ya'yan itatuwa, morewa da mutum zai samu idan ya zama yana jin tsoron Allah, malamai suka ce akwai alkhuruju min kulli dhiqin, akwai fita daga cikin kowane irin kunci. Ko kaso ko kar kaso, in dai kai ɗan Najeriya ne, kana cikin kunci. Da yawan mutane sun ɗauka kunci shine talauci. La, talauci ba shi kaɗai ba ne kunci. Allah zai haɗa ka da fitinanniyar mata, kuncin rayuwa ne, ko fitinannen ɗa, ko fitinannen makwabci, ko Allah ya ƙallafa maka san abin da ba za ka samu ba.
Shi ma cikin kunci kake. Kaga mutum yana da kuɗi, yana da gida, yana da mota, amma idan ya kwanta ya kasa bacci. To wannan kunci ne. Idan ka zama mai tsoron Allah, Allah madaukin sarki zai fidda kai daga ainihin kunci. Sa'annan duk ba fitukan da ake na neman dukiya da arziki, babban abin da ke kawo arziki shine tsoron Allah. Kun san akwai bambanci tsakanin kuɗi da arziki. Kuɗi daban, arziki daban. So tsoron Allah yana samar da arziki kuma yana fitar da mutum daga cikin kunci. Allah madaukin sarki yana cewa wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mishi mafita daga cikin kuncin da kake. Kana ma'aikacin gwamnati, kila mai gidanka ko abokin aikinka ko na ƙasa da kai ya sa ka a gaba, yana so sai ya ga ya raba ka da wannan kujerar. Idan kana wata harka na kasuwanci, yana so al'amarinka ya dagule maka, ko kuma ka wayi gari kunci ya dame ka, ka rasa me ke maka daɗi. Ka ji tsoron Allah a abubuwan da ake buƙatar jin tsoron shi wajen kwatanta umarninsa da nisantan saɓansa. Allah ta'ala ya maka arziki, zai samun maka mafita. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Allah zai maka arziki ta inda baka yi tsammani ba. Kamar yadda muka yi ishara, shi arziki ba kuɗi ba ne kawai arziki, lafiya ma arziki ne. Wani yana nan yana da miliyoyin kuɗi, amma Allah madaukin sarki ya hana shi lafiya, kuma kuɗin shi ba za su sai mishi lafiya ba. Akwai yaron da bai da lafiya, bakanike ne, yana gyaran mota, babban mota, yana ƙarƙashin mota, kawai sai bodin motan sai ya kwaɓe, sai ya faɗo mishi a gadon baya, spinal cord nashi sai ya samu matsala. Wannan yaro ya zama daga cibiyar shi zuwa sama na aiki, daga ƙasa baya aiki. Na je gaishe shi, gashi yana magana ran baɗaɗau. Sai nake cewa, yanzu me ke damunka? Ya ce, ai daga nan zuwa ƙasa babu abin da yake min aiki. Na ce, a'a, gashi alama lafiya lau. Sai mahaifin ya ce, bari in buɗe maka cinyar shi ka gani. Yana buɗe cinyar sai na ga cinyar a ƙone. Na ce, me ya faru? Ya ce tafashashen ruwa aka kawo mai, ruwan zafi na shayi. Da aka bashi sai ya ɗaura a cinyar shi, sai shayin sai ya ɓare, ya ƙona cinyar gaba ɗaya, amma bai sani ba. Ashe lafiya ma arziki ne. Ina fata kun gane. Da haka idan kana jin tsoron Allah sai ya baka da lafiyarka. Idan kuma baka tsoron Allah sai ya ɗaura maka wata irin cutar da ga ka kaman babu kai. Allah ka azurta mu da tsoronka. Sa'annan tsoron Allah yana sauƙaƙa maka al'amura. Duk abin da ka sa a gaba sai Allah ya sauƙaƙa maka. Gini za ka yi cikin ƙanƙanin lokaci sai ka gama. Rubutu kake yi sai ga Allah maɗaukin sarki ya yassare maka rubutu. Auren da yakka za ka yi, noma za ka yi, wata harka za ka yi ta siyasa, wani business ka ƙulla, matuƙar kana tsoron Allah, Allah sai ya sauƙaƙa maka. Abinda wani zai sha wahala kafin ya samu, kai sai Allah maɗaukin sarki ya azurta ka ka samu a cikin sauƙi. Allah ta'ala yana cewa mai yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sauƙaƙa mishi al'amarin shi. Ko me ka sa a gaba, in dai kana jin tsoron Allah, to Allah zai sauƙaƙa maka, zaka ka same cikin sauƙi. Wayanka, rashin gaskiyanka, dubaranka, mai gidanka, wato masu gadinka, duk bai sa ka samu sauƙin al'amari. Idan Allah ya sauƙaƙa maka sai ya zo maka da sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mana. Abu na uku, jin tsoron Allah hanya ce ta samun ilimi mai amfani. Duk wanda yake so ya zama mai ilimi, in aka ce ilimi ismu jins, ilimin boko ilimi ne, ilimin addini ilimi ne. Sai dai mu almajirai idan muka ce ilimi, to farko muna nufin ilimin Allah da annabi. To amma ilimin boko ma ilimi ne, ilimin kanikanci ma ilimi ne, ilimin injiniyarin ilimi ne, ilimin kimiyya da fasaha ilimi ne. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Ko sana'a ka sa a gaba, to ka sa tsoron Allah, ka zama mai gaskiya. Yanzu akwai wanda yake kanikanci shekara 30 bai da 30,000. Haka ne?
Wani kuma zai fara bara ko bara wacce sai ga Allah ya mishi arziki, Allah ya buɗa mishi customers, Allah ya buɗa mishi falala ta inda ya tsammani da bai yi tsammani da inda bai yi tsammani ba. Ka zama mai tsoron Allah, kaga yadda Allah madaukin sarki zai sanar da kai ilimi. Allah madaukin sarki yana cewa wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ku tsoraci Allah, Allah zai sanar da ku ilimin sanin Allah. Malamai suna cewa fattaqwa wasilatun ila husulil ilmi. Tsoron Allah wata wasila ne, tsani ne na samun ilimi. Cikin malaman duniya akwai al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i mutum ne mai ƙwaƙwalwa, wanda in ana maganan masu ƙwaƙwalwa dole ka kawo Imam Shafi'i. Aka ce saboda kwakwalwar Imam Shafi'i da zai buɗe littafi haka mai falle biyu, yana so ya haddace ɓangaren dama, bai so ya haddace ɓangaren hagu, to sai ya rufe ɓangaren. Idan bai rufe ba, yanda ka san an ɗauki hoto, yanda ka san photostatin machine, pat da ya gani zai ɗauki. Photographic memory ko kaji abin da ciyaman ya faɗa. To haka Imam Shafi'i yake, yana ganin abu zai haddace. Kai, an kai shi makarantar Imamu Malik. Da ya je sai ya ce wani littafi ake karantarwa, aka ce Muwadda. Al-Imam Malik ya kai shekara 40 yana rubuta Muwadda. Sai ya ce ina littafin yake, aka ce yana zauren can ko ɗakin can, domin a wancan lokacin babu takarda, sai dai me fatu da katako da makamantansu. Da ya zauna a cikin ɗakin tun bayan isha'i kafin asuba ya haddace Muwadda. Imam Malik yana shigowa, ƙa'idar makarantar Maliku ba a shigowa sai da littafi. Yaga kowa da littafi, Imam Shafi yaro ɗan ƙarami ba littafi, ya ce kai ina littafinka? Sai ya ce algafata mala, ai na haddace. Ya ce kai ba Bagadadi ba ne fa ake karantarwa nan ko abin Muwadda ake karantarwa. Ya ce algafata mala, na haddace. Ya ce me ka haddace? Ya ce littafin. Ya ce kai yaro, tun kafin a haife ka nake rubuta wannan littafin. Ya ce algafata mala, na haddace, ko za a gwada ni? Ana gwada shi sai aka ji Muwadda a kansa. Don haka dole kai da yana da ilimi. Kama kusa abin da zai baku mamaki, wata rana aka je aka yi mai karatu sai ya kasa riƙe karatun, yayyayi ya gane ya kasa ganewa. To yana da wani malami sunan shi Malam Waki'u, sai ya kai ƙara kwakwalwar shi gurin Malam Waki'u. Ya ce ala gafarta malam, yau an yi karatu na kasa in gane, na kasa in fahimci karatun. Sai malam ya ce to diyan da aka yi kayi zunubi, ka saba ma Allah. Al-Imamu Shafi'i sai ya ce to ni wani saban Allah ne? Sai ya tuna aiko ya shiga kasuwa. Da ya shiga kasuwa wata mata tana gaban shi, shi yana bayanta, sai iska ya kada zanin matar, sai ƙaurin matan ya fita waje, sai ya ga ƙaurinta. Da ya zo aka koya mai karatu sai ya kasa iyawa. Ina ya gani? Ƙauri. Yanzu kai ɗan uwana menene baka gani ba? Duk abin da ba a so a gani ka gani. Shi yasa yanzu babu malamai. Asalin malamai na haƙiƙa masu ilimi wallahi babu, sai dai masu bincike. A ina malam ana maganar malamai, an yan acaɓa ne. Ai babu malamai yanzu. Ai malamai suna cewa fahfaz fa kullu hafizin Imam. Ka haddace, duk wanda ya haddace shine jagora. Ni ba gani da yan takarduna ba. Ai malami ne bai zuwa da takarda. Malami bai zuwa da takarda, da kaya yake karatu. Kuna fahimta wannan da kyau jama'a musulmi? Da haka al-Imam Shafi'i da ya fahimci haka sai ya rera waƙa shi mashhura. Shakautu ila waqi'a su'i hifzi, shakautu ila waqi'in su'a hifzi, fa'arshadani ila tarkil ma'asi. Wa'lam bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'tahu 'as. Sai ya ce shakautu, na kai ƙara, ila waqi'in, zuwa ga malami na malam Waki'u, su'a hifzi, lalacewar haddata. Fa'aushadani ila tarkil ma'asi, sai daura ni akan daina saban Allah. Yace wa alam, ka ji ka sani ya kai Shafi'i, bi anna al-ilma nurun, ilimi fa haske ne, wa nurullahi, shi kuma hasken Allah, la yu'tahu asi, Allah bai ba mai saban Allah. Yanzu dukkan mu nan muna son ƴaƴan mu su haddace Alqur'ani, muna son ƴaƴan mu su fita da first class, muna son ƴaƴan mu su yi degree, su yi masters, muna son ƴaƴan mu su yi na ɗaya a makaranta, amma kuma gidajen mu ana saban Allah, ana ganin saban Allah, ana kallon fina-finai na batsa.
Ana kallon abubuwan da ba daidai ba, ba yanda za a yi ‘'ya'yanmu su ci jarabawa, bayan za a yi su zama zaƙwaƙwarai sai in mun gyara. Da haka jin tsoron Allah a jinmu da ganinmu da mu'amalarmu yana buɗe zuciya, yana buɗe ƙwaƙwalwa. Ba ka gane haka sai in ka gwada haddar mu ‘'yan Islamiyya da haddar malaman da gara da alarmomi. Duk yaron da yake zuwa Islamiyya kuma yake zuwa boko, yake zuwa Islamiyya yake kallon talabijin, yake zuwa Islamiyya yana zuwa fati, yana zuwa Islamiyya yana kallon saɓon Allah, ko yayi haddar Alƙur'ani baka haɗa shi da alaran magangaran, domin turmin dakan tilawa sai allo mai takara ba za ka iya ba. So da haka tsoron Allah yana taimakawa a sami ilimi. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sanya tsoron Allah sababi na itlaqun nur albasira. Allah madaukin sarki ya sa duk mai jin tsoron Allah zai sa ya zama mai basira. In dai kana tsoron Allah sai ka zama kana da basira, ba za a yi maka wayo ba, ba za a mai da kai dolo ba. Duk mutum ya gama rawan kanshi zaka fahimci inda ya dosa. Babu abin da yake sa ka zama mai basira, ka zama gifted, mai saurin gane abubuwa kamar jin tsoron Allah. Allah madaukin sarki yana cewa ya ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ya ku wanda kuka yi imani, matakar kuka ji tsoron Allah, Allah zai sa muku rarrabewa. Furqan, wal furqan huwa al ilm. Abinda ake nufi da al furqan shine ilimi, wal huda da shari'a, alladhi yufarriqu bihi al muttaqi bayna al huda wad dalal. Da ilimi da shari'a kake bambancewa tsakanin daidai da barna. Yanzu wannan zamani da muke ciki na fitintunu, na matsaloli wanda ya yawa, da fitina ta tunkaro, malamai suke gane wannan fitina ne. Ka kalli musibar Boko Haram. Lokacin da Boko Haram ya zo, tun gabanin su fara kashe kowa, tun suna wa'azi ba sa rigima da kowa, malamai suka gane wannan bala'i ne. Malam Ja'far ya ce ma duniya ga wani bala'i ya zo Najeriya, ga wata wuta ta zo. In aka ɗibi ruwa kofin shayi za a kashe wannan wutar, amma idan aka batta ta ci gaba da ruruwa, tanki-tanki na ruwa in an zuba ba za ta kashe wutar ba. Da Allah, zamanin Malam Ja'far an fara waɗannan bala'in na bombin ɗin mutane, amma kaga daga zuwar fitinar Allah madaukin sarki mai ya nuna mai. Ku saurari maganganun Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi sai ya magana shekara 30, 40 da suka wuce, in aka sa ta a yau sai ka ɗauka yau ya yi ta. Ku saurari maganganun Malam Albani, sai ka ga ya yi magana shekara 10 ko 20 ko 30, in aka sake ta a yau sai ka ga kamar yau aka sa ta. Shi yasa akwai hadisi bai inganta ba, amma dai ma'anar shi tana da kyau: ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron hangen nesan mu'mini domin shi yana ganin al'amura ne da hasken Allah. Da haka idan ka zama mai tsoron Allah, duk abin da ya taso na kayaniya, na rigingimu, zaka fahimci inda aka dosa. Allah ka ba mu ilimin tsoronka. Abu na biyar da musulmi yake samu idan ya zama mai tsoron Allah, zai samu mahabbatullahi ta'ala. Allah zai dinga son ka. Duk mai ma Allah biyayya za ga Allah yana son shi, mala'ikun Allah ma suna son shi. Kai za ka ga mutane ya samu karbuwa a wurin mutane. Yanzu ka kalli Malam Abubakar Gumi, ka kalli Malam Abubakar Gumi, za ga kowa yana son shi, har wanda ma bai dada da shi ba za ga yana faɗan alkhairi a kan shi, saboda tsoron Allah. Ba wai muna wanke shi ba ne, a'a, muna kyautata mai zato ne. Duk wanda ya zama mai tsoron Allah sai ya ga da masu kuɗi da talakawa da manya da yara kowa na son shi. Ina tuna lokacin da Malam Abubakar Gumi ya rasu, muna matasa, ranar da ya yi uku, ranar muka zo ta'aziyya daga Zaria. A ranar Yakubu Gowon ya zo. Idan ka ji maganganun da yake faɗa akan Malam Abubakar Gumi za ka sha mamaki. Yake cewa so da yawa bala'i zai taso ƙasan nan, musamman a jihar Kaduna. Ya ce cikin dare Malam Abubakar Gumi zai ci, sai ya ɗauki waya ya kira Yakubu Gowon a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa, ya kira wannan fasto ɗin, ya kira wancan, ya ce to mutanen ku za su yi kaza, ku hana su. Cikin dare za a shirya, a cikin dare za a warware.
Wani ma bai sani ba. Yanzu duk Najeriya wani malami muke da shi wanda ya isa irin waɗannan? Ko baka ce babu ba, za ka ce sun yi karanci. Haka ne? A ranar Malam Nasiru Kabara ya zo, a ranar Malam Isa Waziri ya zo, manya-manyan malamai, kowa ya zo, za ka ji yana faɗan alkhairi akan Malam Abubakar Gumi, da yara da ƙanana da manya da masu kuɗi da talakawa, kowa yana ƙaunar shi. Alama ce ta shi mutum ne mai tsoron Allah. Wala nuzakki ala Allah ahada. Ba ma cewa wai wani na mutum ne na musamman, la, muna dai kyautar zato ne don mu matso da misali yadda mutane za su gane. Inda yana maganar kuɗi, kai ka san ba mai kuɗi ba ne, ba mai kuɗi ba ne. Bai mutu ya bar manya-manyan gidaje da manyan-manyan motoci ba. Tsoron Allah nan da ya kwatanta shi isa Allah ta'ala ya sa mishi wannan karɓuwar. Allah madaukin sarki yana cewa inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu tsoron shi, Allah ka samu a ciki. Sa'annan Allah ta'ala yana cewa innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, za ga Allah madaukin sarki yana sanya musu soyayya. Duk mutumin da yake da imani yake aiki na ƙwarai, za ga kana son shi. Yanda an ce Malam Ja'far, sai ka ji kana son shi. Da an ce Malam Abubakar Gumi, sai ka ji kana son shi. Malam Lawan Abubakar, sai ka ji kana son shi. Malam Sunusu Gumbi, sai ka ji kana son shi. Malam wane, malam wane. Yanzu akwai wani malami da ya rasu a Sudan, wani mai kira'an nan, Zunnurai ne yake ko wani suna makamancin haka. Mutum nawa suka yi kuka da mutuwar shi? Akwai alaka? Ba dangin iya ba dangin baba, baka taba ganin shi ba. Kai wani ma bai taba jin karatun shi ba sai bayan mutuwar shi. Amma da kaji an ce ya mutu, sai ga kana ta kuka. Saboda me? Tsoron Allah da yake da shi, sai ga Allah ya sanya maka sansa. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Allah yana son mutum, sai ya kira mala'ika Jibril, sai ya ce ya kai Jibrilu, sai ya ce na'am, zo. Sai Allah ya ce ni ina son wani. Yanzu ba ga ciyaman kusa da mu ba? Kawai sai Allah ya ce mala'ika Jibril ya ce na'am, to ina son ciyaman, ina son ka so shi. Yanzu dan Allah me yafi wannan daɗi? Allah ko ya kira sunanka. Yanzu a ce Tinubu yana yin speech, sai ya kira sunanka. Ai ko tsine maka yayi sai ka ji daɗi. Ya dai kira sunanka ya tsine maka, akalla dai ya san da kai ko? To ina ga Allah madaukin sarki ya kira sunanka, kuma ya ce ma wanda aka kira shugaban mala'iku, wanda duk duniya babu wani mala'ika da ya kai mala'ika Jibril. Yadda kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugaban mutanen duk duniya, to mala'ika Jibril shine shugaban mala'ikun duk duniya. Sai ya ce ina son shi, kuma kai ma na ɗaura maka aiki cikin aikin da za ka yi min ni Allah ka so shi. Mala'ika Jibril sai ya yi shela, ya tara mala'ikun sama kaf. Ya ku mala'iku, Allah yana son wane, ku so shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane yana zaune, sai aka ji wani kikikikikiki. Sai Annabi ya ce masahabbai sama ce take ƙara. Ka san idan gini, musamman ginin ƙasa, in zai rushe, ba za ka ji an ji wani sauti ba? Sai aka ji wannan kikikiki, sai Annabi ya ce ai ya kamata sama ta yi wannan ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sama babu inda zaka sa ɗan yatsa biyu. Kaga yatsun nan guda biyu? Babu inda zaka sa ɗan yatsa biyu a sama face mala'ika ne yake ma Allah sujjada. Sama ma ƙara take da mala'iku, kuma kai baka san waye sama ba, domin saman nan da kake gani ba ita bace sama. Yanzu kamar masallacin nan ne, wannan POP shine rufin masallacin nan? Ina asalin rufin yake? To haka wannan abin da kake gani jigajimare ba sama bace. In kana so ka je sama sai ka yi tafiya shekara 500. Kuma idan ka je saman tana da ɗakin, kaurin ɗakin ɗin sama ta ɗaya. In kana so ka huda sama ta ɗaya ka ɓulle, sai ka shekara 500 kafin ka huda ɗakin ɗin sama ta ɗaya. Haka tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu, haka kai ta bakwai. Sa'an nan idan ka ɗauko duniya ka duƙunƙune ta, kamar da ita kaman zobe, ka jefa ta a sama ta ɗaya, za ta ɓace yadda ka ga zobe yana ɓacewa a cikin daji. Haka sama ta ɗaya take a ta biyu, ta biyu a ta uku, haka kai sama ta bakwai. Kuna ganewa jama'a musulmi? To sama makare take da mala'iku. Sai Allah ya ce ma mala'ika Jibril yana son liman,